Ki zo in ji shugaba. Sai da na Jabir al-Ansari ya faɗi wata mu'jiza da muka karanta a Shafa. Yace suna tafiya da shugaban halitta a fili, dama gari ne wanda yake dama fili ne dama, wadin gari zai zar'i. Shugaban halitta ya ce zan kama ruwa. To kuma fili ne gurin, shi kuma shugaba mutum ne mai kunya. Sai ya ce ka je ka ce da bishiyoyin can na can gefen can, ka ce duk su zo in ji ni, duwatsun ma ka ce su zo su ma. Jabir al-Ansari ya ce na rantse da wanda ya halicce ni, na rantse da wanda ya aiko annabi da gaskiya, da na gaya musu sai na ga bishiya da bishiya suna yin tseren gudu. Kafin ka ce wani abu sun zo sun yi da'ira, duwatsu sun zo sun yi bango a bayansu. Shugaban halitta ya shiga ciki. Ya ce in abin da nake tunawa, in ji Jabir al-Ansari, lokacin da shugaba ya fito, ya ce ka gaya musu Jabiru ko ne ya koma inda yake. Ya ce da na gaya musu a gabana na ga suna komawa, suna komawa, suna komawa inda su. To wai wannan a duniyar mu'ujiza, wani malaminmu ya gaya mana, Allah ya ji ɗansa Shehu Ibrahim Jar ƙasa, ya gaya min ni da shi, ya ce sun je Maka, wani bawan Allah daga cikin mutanen garin ya ɗauke shi, ya ce zan kai ka wani guri in nuna ma wata mu'ujiza ta annabi a hanyar hijira. Ya ce wato dutse ne mai kogo ɗan ƙarami, to shugaban halitta ya sauka a gurin, to gurin ya yi ƙanƙanta, shugaba kuma yana so ya zama wajen ya yi faɗi. Ya ce a jikin bangon ga inda hannunsa idan ga tura bangon kamar balo haka yana tura shi, duk ga alamun hannunsa nan a jikin bangon, ya zama ƙaton ɗaki gurin. Ke mu'jizan manzon Allah shi shugaba. To ɗan adam sai yi tunani, to wannan wani irin shiri ne wannan? To wannan gano wannan ba zai yiwu ba har abada, shirin ba zai gano ba. Saboda me? Saboda sun'a ce ilahiya rabbaniya, wanda abin da iko ma baya da shi marra miliyan Allah ya faɗe shi an kasa ganewa, balle shugaba. Yanzu nan kullum sai na maimaita wa 'yan uwa, nisan sama a gane shi, tunda ya ce wasu sama a rafa'aha, na ɗaga rufin sama. Ya ce wa saƙaful marfu'u, rufi abin ɗagawa. Ya ce kuma afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila samai kayfa rufi'at. To yanzu rafu'u sama'i malan dan adam ya iya da shi. An gudun, an yi gudun, an yi gudun, an tafi nisan sama, an yi shekara 50 an tura inji yana tafiya, amma sun ga ashe ba za su je, ba zai yiwu a je ko ina ba, ba zai yiwu a je ko ina ba. Za dai a gano abin da aka gano, sauran abubuwan kuma haka za a haƙura ba a gansu ba. Amma shi shugabanmu sai Allah ya ce warfa'ana laka zikra, na ɗaga ambatanka. Shi isa irayu da siffa ajibin, shi isa su ahalullahi billahi allazi a gurinsu mutum ya taɓa wuta, ko yanzu daga nan ya taku ɗaya ya sauka a Maka, ko kuma itaka iska yi tafiya, ko itaka ruwa, a gurinsu wannan ba abin mamaki ne. Su ƙarshen mamaki a gurinsu shine annabi. Annabi shine, in ka samu annabi to ka daina mamaki, wani abu ba zai baka mamaki ba wallahi. Isa shugaban halitta don ya sanar da duniya wannan ilimin, sai ya gaya musu ya ce ku Ku kasa kunne da kyau, Uwaisul Karni zai zo. Umar idan ya zo ku je ku ce ina gaishe shi, kuma ku je yi muku addu'a, amma fa ni ba zai ganni ba. Ba sahabi ba ne Uwaisu, ba sahabi ba ne, bai taba ganin manzon Allah ba. Amma manzon Allah ya ce yana da mukamin da Umar ya je gunsa imar addu'a, ya nemi istighfari, ya nemi gafara Allah, ya nemi masa gafara Allah. Amma menene Uwaisul Karni ya gaya musu? Ce musu yayi ba ya ce ba ku manzan Allah ba ku taɓa ganin sa ba sai inuwarsa, sai inuwarsa. Me yasa? Ine musu ishara ne zuwa wannan abubuwa waɗanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tattare masa a nan duniya. To kuma duk abin da i bashi a duniyar nan fa sha yake kai haƙuri, wala sawfa yu'tika, zan fa baka, ban baka komai ba, zan fa baka, in na tashi baka ma har sai ka ce ya ishe ka, amma a nan dai ban baka komai ba. To a nan ɗin malam kana kallon fa abin da ya faru. Ya ce ice da na je sama, ina tafiya, ina tafiya, ina tafiya, a hadisin Isra'i ya ce hatta zahartu bi mustawa, ya ce sai da na je madaidaita mustawa. Zuwa mustawa malam tashin hankali ne. Ya ce a da na je gurin asma'u fihi sarifal aqlam, ina jin zancen alƙalami a ciki, motsin alƙalami yana rubuta, ina rubuta ƙudurar Ubangiji. To mustawa, me ake nufi da mustawa? Me ake nufi da mustawa? Wannan guri na ji Maulan Shehu Malam Tijjani, Allah ya ƙara masa karama, ya ce da annabi ya ce ya je mustawa, wato wata tasha ce ko wani matsayi ne. Kaga saman nan faɗinta a yana da yawa. Wa ya san faɗin sama? Wa isan kayayyakin Allah na sama? To a daren Isra'i Allah yana nufin annabi duk inda kayan Allah suke a sama zai je wurin. Ba zai sauko daga sama ba, duk inda Allah ya halicci wani abu sai ya je gun ya gani. To ta ya za a yi haka? To sai Allah ya ce ai na tanadi mustawa saboda zuwan mustawa. Sunan gun madaidaita. An tashi za a yi bayani ya ce nan gurin ba sama ba ne, ba ƙasa ba ne, ba gaba ba ne, ba baya ba ne. Yau man Tijjani ya ce abin da ake nufi nan gurin shi Allah kaɗai rubuta zai iya hawa gurin nan. Yana hawa gurin, to duk inda gurin da Allah ya halitta to akwai annabi a gurin. Yace da a lokacin zaka je ƙasan bakwai zaka gan shi, da zaka je ƙarshen dama zaka gan shi, da zaka je ƙarshen hagu. Da haka a nan gurin ne ya haddace ilimin farko da na ƙarshe gaba ɗaya. Ya zo duniya duk bayanin komai ike yi ba tare da wani tsoro ba. Kai tsaye ma Allah ya ce wa Allah maka malam takun ta'alam, duk abin da baka sani ba yau ka gama da shi. Wannan wani irin karatu ne malam. Wa Allah maka malam takun ta'alam wa kana fadlullahi alayka. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Ya zaka ji sahabbai suna cikin imuwa idan suka ga wani abu. Duniya ta yi yaƙini cewa in baka riski abin da suka riska ba to ƙasa da su kake. Baka nan shugaba iya faki, baka taɓa ganin sa ba, kurin sai daga baya ka zo. Abu Musulmin Alkhawlani ran shugaba ya yi wa fati ran Litinin, Laraba shi kuma ya zo bai taɓa ganin annabi ba. Wannan ya ga aiki da yawa a rayuwarsa. Duk sahabban nan ya gansu.
Amma abin da bai taɓa gani ba zatin annabi ne bai taɓa gani. To ba sahabi ba ne har yanzu, saboda bai taɓa ganin wannan jikin ba, wanda ita tattare waɗannan ajaibu, waɗanda suka tattare waɗannan sirrika masu ƙarfi, wanda za ka ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗarsa daki-daki, gaba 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 gaba, Allah ina faɗarsa. Wannan ya isa a gane cewa shugaba alaihi salatu wassalamu ba abin mamaki ba ne don an samu manya-manyan rijalu a duniya waɗanda suka sallama suka ƙare rayuwarsu ba sa ji ba sa gani, suka sallama masa alal ainihin ra'asi. To wannan ba abin mamaki ba ne, saboda ne saboda baiwa ce da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kaddara cewa a nan ne zai tattare ta baki ɗaya. Saboda haka babu shakka farin ciki ya tabbata a gare mu, farin ciki ya tabbata a gare mu. Abin da yasa nace farin ciki ya tabbata a gare mu, Ubangiji shi ya san abin da tattare tare da annabi, shi ya san me yake nufi da shi. Amma mu bayi ya yi mana hannunka mai sanda iri daban-daban, ya yi mana umarce-umarce a kansa. Babban umarni da abin da yake so igiyar da za ta haɗa mu da shi ita ce igiyar soyayya. Soyayya, yaya kake, ya kake a gurin annabi, ya annabi yake a gurinka, to yadda kake kenan a gun Allah. Wannan shine ma'auni. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da izo duniya a matansa kaf guda 11 nan, babu wacce ta yi masa hidima kamar Nana Khadija. Babu. Kuma ya fi sanna na Khadija akan kowace. Saboda me? Saboda hidim ita Nana Khadija a aikin da ta yi a duniya shine hidimta wa janibin, hidimta wa zatin Annabi Muhammad. Ita aikin da ta yi a duniya fa kenan. Sanda ta koma ga Allah ba sallah, ba a sallah a lokacin, ba a azumi. Ita a addinin musulunci abu ɗaya ta yi, kalmar shahada. Kalmar shahada. Lokacin da ta yi wa fati sallah ba ta zo ba. Lokacin da ta yi wa fati azumi bai zo ba. Lokacin da ta yi wa fati zakka ba ta zo ba. Ba a yi ballanta na aikin haji, duk ba su zo ba. Ita abin da ta yi wannan zatin ta dinga hidimtawa. Nana Aisha wacce aka ce a karɓi rabin ilimi a gunta, duk ulumu sahabban nan duk ɗalibanta ne. Amma manzan ta gaya wa manzan Allah ta ce, wai Allah bai canja maka da wacce ta fi Khadija ba? Mallam yana kashin gida sai ita shi zauna. Da ita shi zauna ta ga gaba ɗaya siffar gaskiya ta tabbata a gare shi. Yace na rantse miki da zatin Allah, Allah bai canja mun da wacce tafi Khadija ba. To shi ina magana ne da sirrin wahayi. Nana Aisha ta ce to daga nan ta ce sai na kama bakina. Wani ɗaya daga cikin orientalist ya ce daga wannan kalmar da annabi ya faɗa i gane annabi ba wasa ba ne, kuma annabi ba ƙarya ba ne, annabi gaskiya ne. Sai abin da ifi kyau a bishi bisa gaskiya. Yace shi ne wanda isan insaniya cikakkiya. Yace yaya baka damu da ɓacin ran mai rai ba, kana kiyaye alkawarin wacce ta mutu. An kaga in wani ne a wannan mashadin, ko da ina jin na Khadija, saboda kar a samu mushkila da mai ran, sai ya ce na fi ƙaunaki. Sai ce annabin da iya haka to wannan ba zai taɓa yin ha'inci a duniya ba. Yace da ita wallahi Allah bai taɓa canja mu mace tafi Khadija ba. Ita ce gaba, dukkaninku babu irin Khadija.
Ilimi kuma babu kamar Nana Aisha, da matsayi da mukami. Nana Khadija fa kana ji, saboda Allah ma nuna wannan abu, sanda ta yi wafati fa ko sallar jana'iza ba halatta babu ita. Da ta yi wafati ya kai je rufe ta. Amma ta fi duk mahalukin da yake duniya mukami. Duk ɗan adam ɗin da yake duniya bai kai Nana Khadija ba. Duk namijin da yake duniya bai kai Khadija ba. Ita ce ta fara imani da Annabi Muhammad. Gabaki ɗaya sirrin walittaka da sirrin irfani yana cikin ɗakinta. Saboda me? Saboda ita ce ta hidimta wa Annabi. Shehu Ibrahim ya kawo wani baiti ya ce, falau kana nisa'u kama zakarna la fuzilatin nisa'u ala rijali. Yace yanzu da mata irin Khadija ne, to da sai ka bincike Qur'ani kaf baka ga an rubuta ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i ba. To wannan matar wanda namijin ne kai ta? Saboda haka ma'aunin kenan shine Annabi. Kuma daga ƙarshe lallai wallahi kar mu yadda da rudanin zamanin. Zamanin nan yana cike da abubuwan da ta kansu Allah zai wa waɗansu salbin imaninsu, ta wasu abubuwa da za a yi ta yi wanda babu abin da zai amfani kowa a ciki illa rauni a cikin imani. Muna roƙon Ubangiji ya tsare mu daga fadawa cikin wannan abubuwa. Allah Ubangiji ka inganta imanin. Yana daga dalilai na rayuwar manzon Allah na cewa mutum ne mai yawan shiru, cewa yana shiru ne a cikin abin da dan kar i faɗi abin da babu ruwansa a ciki, abin da ba zai amfane shi ba. Mu kuma yau shine jarum, abin da ba zai amfane mu ba, ba zai mana amfanin komai ba, wala a duniyarmu wala a lahirarmu. To lallai ya wajaba malam waridi da haɗiri na sirrin mahabba kar ya ban mu mu fada cikin waɗannan abubuwa. Eh, mu so Annabi da gaskiya, mu yadda da Allah, manzan Allah ana nufin Allah ne da shi. Isa Allah ke cewa kullum rasulun min Allah, rasulun min Allah ya tulu suhufan mutahhara. Wannan aikin manzan Allah ke, wanda kuma duk ibu Annabi ya samu Annabi sosai, to zaka ga duka waɗannan rudani da waɗannan abubuwa ba sa damu. Ya Ubangiji ka tsiratar da mu, Allah ka sa mu rayu cikin duniyan nan muna hadiman Annabi Muhammad. Allah ka sa mu samu kyakkyawar rayuwa, ka sa mu samu kyakkyawar mutuwa. Allah Ubangiji ka rabautar da mu da sirrika na Annabi. Allah Ubangiji ka sa muna cikin masoyan manzon Allah na haƙiƙa ba na da'awa ba, alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa muna daga cikin masoya masoya Annabi Muhammad. Idan mutum yana son manzon Allah kuma ina kin masoya Annabi, wannan soyayyarsa bata je ko ina ba. Amma ba a ce a zero ne, baya ba shi da komai ma. Manzon Allah da yi wa Armalatu dan Zaidu addu'a cewa iwar zuquhu hubbi wa hubba man yuhibbuni. Allah ka azurta wannan mutum da ƙaunata kuma da ƙaunar wanda suke ƙaunata. Musulmi koyaushe Allah ya ce ikhwa, ɗan uwa ne, a samu soyayya tsakanin ɗan uwa musulmi. Abinda manzon Allah yake so kenan, kuma abinda yake buƙatar masoyansa su kasance kenan. Allah ta'ala kai mana albarka, Allah ka ba mu san manzon Allah, Allah ka ba mu ƙaunar manzon Allah, ka ba mu ƙaunar ahalin gidan Annabi, ka ba mu ƙaunar Ahlul Baiti, ka ba mu ƙaunar sahabban Annabi, duk masoyan Annabi ma Allah ka ba mu ƙaunar su, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙon Ubangiji ya amfanar da mu da duka abin da muka karanta a wannan guri. Ubangiji ka sanya wannan al'amari da muka zauna a nan mun ba da shi hadiya ga Annabi Muhammad, kuma dukkan bukatunmu ka dubi girman manzon Allah ka biya mana dukkan haɗari na zamani na farko da na ƙarshe. Allah ka kiyaye mu, magabatanmu baki ɗayansu Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu. Mu kuma da muke raye a wannan filin, Ya Allah, kai mana sutura da sirrin manzon Allah, kai mana albarka da soyayya shugaba. Allah, kai mana albarka, kar ka dogarar da mu zuwa ga wani. Allah, ka dogarar da mu zuwa gare ka, ka tsaye da mu a ƙofar annabinka sallallahu alaihi wa sallam. Duka wanda suka zo wannan guri, kowa Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Shi Muhammad Habib da ya haɗa wannan taro, Allah ya saka masa alkhairi. Dan uwansa Professor Hafiz Abubakar, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya biya dukkanin bukatunsa. Sai dai Muhammad Anwar da muke tare, Ubangiji Allah ya biya musu bukatunsa, albarkar sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam. Akwai dan uwa shi CR bashi da ya ɗan yi rashin lafiya kwanaki, muna roƙon Allah ya inganta masa lafiyar, Allah ya inganta masa lafiyar. Dukkaninmu gaba ɗaya Allah ya inganta mana lafiyar mu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Professor, professor, professor.